Kusan dai za mu iya cewa kwana biyu ba a ji ɗuriyar Hadiza Gabon ba, tun lokacin da muka yi labarinta na wani dattijo da ya ce yana matuƙar ƙaunarta idan zai samu. Wanda idan ba ku manta ba, har ma daga ƙarshe ta aika masa kyautar kuɗi har naira 200,000, inda dattijo ya karɓa kuma yau jarumar godiya. To yanzu ma dai jarumar ta yi wata magana mai ratsa zuciya akan soyayya, inda ta bayyana abin da ya fi komai bata sha'awa a rayuwarta ta duniya gaba ɗaya.
Daɗi da ke za mu kulla alkawari.
'Yar wasan fim ɗin ta ce, soyayya ce kaɗai take da ƙarfin da za ta iya cire ƙiyayya cikin al'umma. Kuma idan ba ku manta ba, tun a shekara ta 2016, Hadiza Gabon ta kafa gidauniyarta wadda take amfani da ita wajen tallafawa mabukata. Fitacciyar 'yar wasan Hausan ta ce, ganin mutane suna nuna wa juna ƙauna shine abin da ya fi burge ta a rayuwa.
Sirrin da ke raina a gare ki shine na zo.
Hadiza Gabon ta faɗa wa jaridar Daily Trust cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa ta farin ciki ya cire mata damuwa shine taimakon marasa ƙarfi.
Na soyayyar ki kullum akan ta ne nake.
Jarumar dai tambaya ta yi inda take cewa, ta yaya mutum zai riƙa tunanin cewa lafiya ƙalau komai ke tafiya saboda su tasu ta yi musu kyau, sai su manta da waɗanda suke kwana da yunwa. 'Yar wasan fim ɗin ta ce, yana da muhimmanci a sani cewa za a daɗe ba a manta da ɗan ƙoƙarin kirkin da ka yi wanda zai canza rayuwar mutane ba.
Bana tafiya dole sai na.
Mu riƙa yin bakin ƙoƙarinmu wajen canza rayuwar talakawa da mabukata a cikinmu. In ji Gabon.
Ya san kare ki sauya.
Idan za a tuna, shekaru kusan 5 da suka wuce kenan, 'yar wasan fim ɗin Hausan ta kafa gidauniyar HAG da nufin inganta rayuwar marasa ƙarfi.
Kuja da baya ba gudu ni a kansa.
Tun daga nan Gabon ta buɗe ƙofa, ta yi abin da ba a taɓa gani ba a Kannywood. Tana taimakon waɗanda ba su da hanyar samun kiwon lafiya da samun ilimi.
Zo kama hannuna ka riƙe.
Gabon ta ci gaba da cewa, ina tsananin kira ga mutane su rungumi ƙaunar juna. Shi ne lokacin da muke nuna wa juna soyayya da kula. Idan aka yi haka, ƙiyayya za ta bar al'ummarmu.
Ke kaɗai ce na bai wasu rarraka.
Jama'a za su yi nasara idan akwai soyayya, ƙauna da taimakon juna da ta bayyana a ko'ina. In ji ta. Kwanaki kun ji labarin yadda Hadiza Aliyu Gabon ta yi wa wani dattijo da ya nuna yana ƙaunarta gagarumar kyauta. Gabon ta ba wannan bawan Allah kuɗi har naira 200,000. Inda aka ga wannan dattijo a lokacin da ya amshe saƙon yana cewa, Alhamdulillah, masha Allah, Hajiya Hadiza, na ga saƙo, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya bar zumunci, da dai sauran kalmomin yabawa.
Zo sahibina.
Sannan kuma a can baya mun ba ku labarin wani bawan Allah da ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da gidansa, wanda Hadiza Gabon ta gina masa sabon gida.
Sa a raina.
Kai na sa.
Har ila yau, wani ma'abocin amfani da kafar sada zumuntar zamani ta Instagram mai suna Kabir Idris Kura ya wallafa bidiyon wani masallaci da tauraruwa Gabon ta gina. To hakika duk masu bibiyar wannan tasha ta Kundin Shahara, musamman labaranmu na ɓangaren masana'antar Kannywood, sun san cewa jaruma Hadiza Aliyu Gabon tana sahun gaba a cikin masana'antar wajen taimakon bayan Allah marasa ƙarfi.
Tana sa masoya nishaɗi duniya.
Don haka tashar Kundin Shahara tana yi wannan jaruma fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara mata arziki da kuma zuciyar ci gaba da taimakon bayan Allah marasa ƙarfi. Amin.
Aka hira.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Tare da kai